Sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku je ana tuhumar tsohon shugaban Koriya ta Kudu Moon Jae-in da laifin cin hanci da rashawa da ya shafi sirikinsa. Masu iƙirarin jihadi sun kashe sojoji 55 na jamhuriyar Benin a mummunan harin da suka kai. Mazauna ƙaramar hukumar Baga a jihar Borno Najeriya na tserewa ƙasashe makwabta sakamakon addabar su da 'yan Boko Haram suka yi.
Eh, yanayin tsaron da 'yan kwanakin nan da abubuwan sun fara canjawa, don ba zai yiwu ka fita kamar garin ka tafiyan kilomita 2 zuwa 3 ba sai ka haɗu da yaran nan. Amma za ka yi noma, dole sai ka biya musu haraji.
Masana sha'anin lafiya a Najeriya na gargaɗi kan tsananin zafin da ake fama da shi musamman a arewacin ƙasar.
Ana so mutum ya sa suturar da bata kama shi a jiki ba kuma mara nauyi. Haka kuma ya kamata mutane su riƙa neman duk inda inuwa take. Haka kuma ana son mutum ya riƙa shan ruwa ko kuma duk wani abinci wanda ya jibanci ruwa.
Akwai kuma labaran wasanni, amma za mu fara da labaran duniya. Masu shigar da kara a Koriya ta Kudu na tuhumar tsohon shugaban ƙasar Moon Jae-in da dambarwar cin hanci da rashawa mai alaƙa da ɗaukar sirikinsa aiki. Ana dai zargin sa da yi wa shugaban kamfanin jirgin sama na ƙasar tayin mukami a gwamnatinsa, shi kuma ya baiwa mijin 'yarsa babban mukami a kamfanin. Mr. Moon, wanda ya jagoranci Koriya ta Kudu daga shekarar 2017 zuwa 2022, na daga cikin tsofaffin shugabannin ƙasar da ake tuhuma da aikata laifin rashawa. Shi ma wanda ya gada, Yoon Suk Yeol, na zaman jiran shari'a kan aiwatar da dokar soji ta takaitaccen lokaci wadda ta haddasa tashin hankali a Koriya ta Kudu watan Disambar bara. Rasha ta kai manyan hare-hare da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami birnin Kiev na Ukraine, inda mutane tara suka rasu, wasu gwammai suka jikkata. Wannan na zuwa ne dai sa'o'i kaɗan da shugaba Trump ya ƙara matsawa Ukraine lamba ta amince da miƙa wasu yankuna ga Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin.
Under the draft deal leaked to various media, Russia would halt its offensive.
Wakilin BBC ya ce daftarin yarjejeniyar da aka kwarmata kafafen yada labarai sun nuna Rasha za ta dakatar da buɗe wuta, Amurka kuma za ta amince da yankunan da ta mamaye ƙarƙashin ikonta, ciki kuwa har da Crimea. Mr. Trump ya ce ko dai Zelensky ya amince a samu zaman lafiya ko kuma a ci gaba da yaƙi nan da shekaru 3 kafin daga bisani ma a rasa ƙasar baki ɗaya. Ana sa ran ganin ƙarin dogon layin masu makoki a fadar Vatican a rana ta biyu da shimfiɗe gawar Papa Roma Francis.
There were still large crowds on St. Peter's Square late into the night. People queuing to
Wakilar BBC ta ce a cikin dare ma akwai dandazon mutane da suka cika St. Peters da tsakar dare, mutane na ta zuwa yin bankwanan girmamawa ga Papa Roman. Bisa al'ada dai ana rufe cocin da daddare, amma 'yan sanda sun shaida BBC ba za a rufe ta ba. Hukumomin Italiya da fadar Vatican na ci gaba da gagarumin shiri da ɗaukar matakan tsaro a shirye-shiryen jana'izar marigayin a jibi Asabar. Gwamman shugabannin ƙasashe da wakilansu da mabiya ɗariƙar Katolika su ne za su halarci janazar babban limamin ɗariƙar Katolikar na duniya. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban 'yan Bolivia sun yi maci a babban birnin ƙasar La Paz, inda suka tsaye da lamura cak a daidai lokacin da ƙasar ke cikin matsin tattalin arziki. Masu haƙar ma'adinai da manoma da sauran ma'aikatan gwamnati sun toshe tituna, inda suke kiran gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa kan ƙarancin man fetur da hauhawar farashin kayan masarufi da ƙarancin dalar Amurka. Gwamnati dai ta yi kira ga jagororin masu zanga-zangar su hau teburin sulhu, to amma kuma sun ki amincewa da hakan, inda suke nuna damuwa kan ƙara karyewar fannin haƙar ma'adanai da kuma na noma. A watan Agusta mai zuwa ne dai za a gudanar da babban zaɓe a ƙasar, kuma tun shekarar 2023 ne tattalin arzikin Bolivia ya fara durƙushewa sakamakon rage shiga da man fetur cikinta. Hukumar da ke sa ido kan makamashi ta duniya ta ce an samu ƙaruwar haɗarin ƙarancin makamashin a daidai lokacin da manyan shugabanni da shugabannin masana'antu za su gana a birnin London a yau Alhamis. Shugaban hukumar Fatih Birol ya bayyana yaƙe-yaƙe a Turai da yankin Gabas ta Tsakiya da manufofin.
Shugaba Trump. Da hararar wato hare-haren da ake kaiwa cikin teku sun ƙara taimakawa
Domin cimma matsaya akan matakan bai ɗaya da ya dace a yi amfani da su wajen kawo ƙarshen matsalar. Akan haka ne kuma shugabannin hukumomin tsaron suka sake komawa ga shugaban ƙasar domin yi masa bayanin halin da ake ciki. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce a yayin taron na jiya Laraba, an yi kyakkyawan nazari game da matsalolin tsaro a ƙasar da ma sabbin matakan da ya kamata a ɗauka a kai. A baya-bayan nan dai an yi fama da matsalolin tsaro a Najeriya daga hare-haren Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar da na 'yan bindiga a yankin arewa maso yammaci da rikicin jihar Plateau da kuma ɓallar wasu 'yan bindigar a jihohin Kwara da Naija.
To bari ma sai kai nisa zaka sake dawowa gaba a cikin shirin. Yayin da shugaba Tinubu ya umarci jami'an tsaro su kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Rahoton
Baga suna komawa wajen Chadi da jamhuriyar Nijar ƙasar kamar haka.
Eh, wannan da haka take, wannan abin da ya sa kasan gari garurukan Baga da duk an kewaye shi da rami. To a yan kwanakin yaran da dare suna tsallakowa rami su shiga cikin garin su kama mutum. To abin da ya tsoratar da mutane gaba ki da yanzu kenan.
Kamar haka mutane suna ganin rayuwarsu ta samun inganci a inda suka dawo yanzu da Bagakin.
Eh, gaskiya kan wasu sun nesa ba kusa ba. Ita matsalar Maiduguri ba ka iya zuwa ka je ka yi noma da sauransu da ma can ba gan yanzu in ba ka da tsoro kana iya zuwa gonan ma ka biya musu hakkin su abin da suka daura masa yake hakkin ka.
Kamar tun yaushe ne su mutanen garin Baga suka fara baro garin suna wasu?
Zai kai kamar wata guda ne. Maza na cikin azumi ne abin aka fara, amma abin da gaskiya kan ba daɗi.
Kana gani yanzu a wannan damuna ta bana mutane za su samu sukuni su yi noma?
A noma kan za su yi, dan abin da yasa na ce ma za su yi don harajin da za ka biya musu bayan ka samu amfanin gona akwai zakka, kuma su za su karɓi zakka in ka yarda haka dan za ka yi.
Ina magana kamar masu kamun kifi.
Eh, masu kama kifin to shine matsala kuma kasan yaran sun rabu gida biyu, akwai ɓangaren Abubakar Shekau, akwai Ɓangaren kuma ISWAP. Ala misali yanzu inda mutane yaran ISWAP suka ba da umarni ku je ku yi aiki a gurin wani lokaci.
Iya samun wato fanka ko air condition, wato suna da amfani a irin wannan yanayi domin su kawo sanyin yanayi. Haka kuma ana son mutum ya riƙa shan ruwa ko kuma duk wani abinci wanda ya jibanci ruwa ko ruwa-ruwa haka, domin yana taimakawa a sha sosai sosai a wannan yanayi. Kar mutum ya ce ni bana jin yawan ƙishi, to yana da amfani dai ko baka ji ƙishin ba ka riƙa sha.
Bugu da ƙari, farfesan ya yi ƙarin bayani akan nau'ikan abinci masu zaƙi.
Mutum ya guji abubuwan da suke da sukari sosai ko kuma wato kofi kamar su Nescafe, a irin wannan yanayi mutum zai rage. Haka kuma mutum ya rage yawan aikin ƙarfi a rana. Idan mutum sana'ar shi dole sai ya yi ta a waje haka da rana, to sai ya riƙa farawa da wuri lokacin rana.
Sankarau, wanda galibi idan aka samu cunkoson jama'a a ɗaki guda ake kamuwa da zazzaɓin cizon sauro da amai da gudawa da fesowar ƙuraje a jiki da ƙonewar ruwa a jiki. Sannan ya ce da zarar mutum ya ji wani sauyi ko kuma wata rashin lafiya a jikinsa, to ya garzaya zuwa asibiti mafi kusa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To hukumomi a jamhuriyar Benin sun ce mayaƙan kungiyoyi masu ikirarin jihadi sun kashe sojojin ƙasar 54 a wani hari da suka kai kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso da kuma Nijar a makon jiya. A baya dai hukumomin sun ce sojoji takwas aka kashe, daga baya ne kuma suka sauya alkaliman. Gabar Masu Alburkadin Muktar ya sake dawowa da wannan rahoton.
Sabbin alƙaluman da hukumomi suka fitar game da kisan sojojin na nuni da cewa wannan hari shine mafi muni da ƙasar ta gani tun bayan da 'yan tayar da ƙayar bayan suka fara ayyukansu a arewacin Benin shekaru da dama da suka wuce.
Ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadin.
Shirin Hantsi kuke sauraro kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Da suka dogara da shi domin biyan bukatun yau da kullum. Daga Kokobo da ke arewacin Uganda ga fasarar rahoton wato Njoroge Ngwe.
Wannan shine sautin wasu babura da ake kira boda boda. Babura ne da ake gani suna kaiwa suna komawa a faɗin ƙasar Uganda, ɗauke da mutane da kayayyaki, suna tara kaina daga dajin dutsen kai da ke arewacin ƙasar. Muna tuƙi a ɗaya daga ɓarayin hanyar.
This district is Koboko district that borders
Wannan gundumar ita ce gundumar Koboko da ke kan iyaka da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Sudan ta Kudu.
Kuma tare da mu akwai jami'in kula da muhalli Mustapha Grema.
We're heading towards the Shea Forest, which is found in K.
Muna kan hanyar zuwa dajin Shea wanda ke cikin gandun dajin K.
A kan hanyar mu baburan boda-boda suna ta giggilmawa ɗauke da manyan buhunan gawayi da suka yi dakonsu a bayan baburansu bayan sun sassare da ƙona bishiyoyin. Man kaɗe da ake yi masa kallon wani mai mai daraja na samar da maƙudan kuɗaɗen shiga ga miliyoyin mata a faɗin yankin. Amma tsananin fari wanda ake dangantawa da sauyin yanayi ya haifar da gazawar samun amfani daga waɗannan itatuwa. Kuma hakan yana tilasta wa 'yan ƙasar da dama wajen neman wasu sabbin hanyoyin samun kuɗin shiga.
It has been very difficult to implement. But the problem we see is more in urban area.
Lamari ne mai matuƙar wahala a aiwatar da shi. Kuma matsalar da muke gani ta fi girma a birane.
The demand
Ba a karkara ba.
Not in the rural area.
Ƙungiyar kare halittu da itatuwa Ta ƙasa da ƙasa ta bayyana wannan lamari a matsayin babban